Shi. Sojojin Isra'ila sun ce suna bincike kan harin da aka kai da safiyar yau Juma'a a birnin Tel Aviv. Majalisar Dattijan Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri na nema a ƙirƙiro hukumar zaɓen ƙananan hukumomi mai zaman kanta.
Duk gwamnan da yake da ƙananan hukumomi yakan so cewa ya ci ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya, wanda kuma ya nuna cewa ba wai ana zaɓen nan ba ne tsakani da Allah ba a zaɓe.
Har yau a Najeriya, ƙungiyar likitocin ƙasar ta sake kokawa game da yadda ƙwararrun likitoci ke barin ƙasar zuwa ƙasashen waje.
A ƙasar nan a yanzu kuwa muna da likita ɗaya ne ga al'umma wajen 5,000 zuwa 6,000. Likitocin da suke rage ɗin suna ɗaukan aikin da ya fi ƙarfinsu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran. Trump ya yi bayani kan yunkurin kashe shi da wani ɗan bindiga Asabar a jawabin da ya gabatar wajen babban taron jam'iyyar, inda ya amince da taka shi. A wajen jawabin da ya kwashe kusan sa'a 2 yana gabatar da shi, inda ya ce bai firgita ba a ranar saboda ya san Allah yana tare da shi. Mr. Trump ya ce idan har aka sake zabensa a watan Nuwamba, zai yi wa dukkan Amurkawa aiki. Ya kuma ce zai kawar da bakin haure da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, tare da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma na Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce suna bincike kan harin da aka kai na jirgi mara matuƙi da safiyar yau Juma'a a birnin Tel Aviv. Hukumar agajin gaggawa ta ƙasar ta ce harin ya kashe mutum guda tare da jikkata da dama. Rundunar sojin ta ce binciken farko da aka gudanar ya nuna fashewar ta faru ne faɗowar wani makami daga sararin samaniya.
Yemen's Houthi militants suggested they were responsible for the apparent attack.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan Hutun Yemen sun ɗauki alhakin kai harin, inda suka wallafa a shafukan sada zumunta cewa za su saki bayanan yadda suka kai harin a Tel Aviv. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce shugabar ƙasar Peru za ta iya zama wadda ke da alhakin take haƙƙin ɗan adam kan kisan da aka yi wa gwamman masu zanga-zanga a farkon hawan mulkin ta a shekarar 2022.
Dozens of people died in clashes with the security forces and more than
Wakilin BBC kenan yake cewa dubban masu zanga-zangar ne suka mutu tare da jikkata wasu dubban yayin da aka yi arangama da jami'an tsaro a lokacin zanga-zangar. Sai dai wani bincike da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta gudanar ya nuna cewa ita ce ta bayar da umarnin. Firaministan ƙasar ya musanta rahoton da ya kira da bita da ƙullin siyasa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce idan har ƙawayensa na yamma za su ƙara himma, za a kai ƙarshen abin da ya kira da ɓangare mafi muni na yaƙin da suke da Rasha zuwa ƙarshen wannan shekarar. Mr. Zelensky ya shaida wa BBC cewa ƙasarsa na buƙatar manyan makamai masu linzami. Ya ce idan Donald Trump ya yi nasara a zaɓen wannan shekarar, yana fatan zai samu goyon bayan mataimakinsa JD Vance da ya jima yana sukar tallafin Amurka ga Ukraine ɗin.
So for us, we have to work with the United States. And if new team will come,
Zelensky kenan yake cewa dole ne mu yi aiki tare da Amurka, kuma idan sabuwar gwamnati ta zo dole mu yi aiki tare da ita saboda muna buƙatar goyon bayanta. Ɗalibai a Bangladesh sun ce za su ci gaba da rufe tituna a faɗin ƙasar a ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da tsarin ɗaukar aikin gwamnatin ƙasar. An dai kwana ana jiyo harbe-harben bindiga da fashe-fashe, sai dai da safe an waye gari babu mutane bisa titunan. Hukumomin ƙasar sun katse layukan waya da na intanet bayan da aka kwashe kwanaki ana zanga-zangar da jami'an tsaro suka riƙa harba hayaki mai sa hawaye tare da harba harsashen roba ga masu zanga-zangar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi bayani kan yunkurin kashe shi da wani ɗan bindiga a ranar Asabar. A jawabin da ya gabatar wajen babban taron jam'iyyar amince da takarar shugaban ƙasa da jam'iyyar ta bashi. A jawabin da ya bayyana irin halin da ya ce Amurka da duniya suka shiga bayan shugabancinsa, tare kuma da irin matakan da zai ɗauka idan har ya sake dawowa kan shugabancin a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. Yayin da yake wannan, shi kuwa abokin hamayyarsa shugaba Biden, wanda ke can killace saboda kamuwa da cutar corona, yana ƙara fuskantar matsin lamba kan ya haƙura da takararsa. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Donald Trump, wanda ya shafe sama da sa'a ɗaya da rabi yana gabatar da jawabin nasa, wanda galibi kusan da kayan rinka yi maimakon a ce jawabi ne a rubuce. Ya shugaban ya ce yanzu lokaci ne na sauyi, kafin kuma daga bisani ya shiga gabatar da alƙawura daban-daban ga Amurkawa. A jawabin ya bayyana yadda ya tsallake rijiya da baya yunkurin da wani ɗan bindiga ya na halaka shi, inda ya ce hankalinsa bai tashi ba domin Allah yana tare da shi.